Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shirin da bisa al'ada yake gayyato sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun sake yi muku babban kamu, wanda insha Allahu ga baƙonmu ya zauna, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ji sunansa daga bakinsa. A sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Matazu.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Yau ga ka a wannan fada.
Gaskiya ne.
Masu kallo da sauraron mu za su so su san suna a taƙaice.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu albarka. Kamar yadda aka nema, suna na Haruna Sani Musa, wanda aka fi sani da Haruna Kwakwatawa.
Alhamdulillah, ai lallai ni ma na sani Malam Haruna Kwakwata ba bako ba ne a cikin harkar yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Almajiri ne. Allah ya ƙara kusanci.
To duk da cewa duniya ta riga ta shaida da fuska, to amma ka san sha'ani na duniya, musamman ita wannan midiya da ake kallon mu yanzu kai tsaye ta ita.
Na'am.
Ta yiwu wani ma shi yau ya fara ganin fuska.
Gaskiya ne.
Ko da a taƙaice za mu so mu ji tarihin Malam Haruna Kwakwata.
So alhamdulillah, an haife ni a garin Kano a ƙaramar hukumar Dala cikin Ƙoƙi kenan, ko wata unguwa da ake kira Kwakwatawa. To da yawa mutane suna tambaya wai menene Kwakwatawa, to unguwar mu ce.
Na'am.
Eh, tana nan kusa da Adakawa. So an haife ni a wannan unguwa kuma na taso a gidan makaranta, wanda duk wanda ya san gidanmu, gidan Malam Bala Mai Kara, ya san gida ne gidan makaranta. To mun taso a cikin wannan gida bisa kulawarsu da duk tsayuwarsu a cikin lamarin mu har muka kawo inda muke a yanzu, wanda na yi makarantun Islamiyya tun daga 'yan tandu ma'ar Sheikh Sa'ad, akwai kuma ita Akidul Islam da take a Kwakwatawa da sauran makarantu dai, wanda har yanzu muna nan muna bibiya na neman ilimi domin ba a girma da neman sa. Eh, wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah, sai dai Malam Haruna, harkar yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin Malam Haruna ɗan gado ne ko kuma a sama aka tsince ta?
Eh, kusan duka biyun. Tunda na fito daga gidan makaranta, so yabo kuma dama za a same shi a nan. Da haka a tun a cikin Islamiyya na wayannan makarantun da nake faɗa ana yin ƙasidu. Akwai kuma ranakun da ake warewa na ranar ƙasida ne, wanda mata ne suke yi.
Na'am.
So amma shauƙi na da san yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk korar da za mu sai na leƙo na ji.
To.
Ta kai ta kawo ma har ana iya ƙyale nan zo in tsaya. In aka zo riyala mu ne masu bugun mandiri. So tsabar san da abin da nake a haka a haka Allah ya taimake da sai na fara rubuta kasida.
Na'am.
Da na rubuta kasidan nan naje ni ma na nemi alfarma, na ce shekara mai zuwa ni ma a haɗa mana riyala ta maza. Haka aka zo aka haɗa riyala ta zama kamar wani sabon abu, tunda mata aka sani da yi, iya kuma ga maza sun zo suna yi.
Suna riyala.
So wannan kasidar ni na rubuta ta, kuma muka zo muka gabatar da ita akan mambari, aka yi riyala tun a wancan lokacin.
Wato in na fahimta dai, akalla dai tunda aka yi maganar riyala, ka san ita riyala da yawanci abu ne na yara.
Gaskiya.
Tunda ƙuruciya sosai aka faro harkar yabo.
Kusan yanzu ma ba a riyala a makarantu. Lallai.
Lallai dai kan yanzu ba kamar irin yadda ake yi da Kusan tsarin ma da ake yi ba irin yadda ake yin ta ba.
Ƙwarai da gaske. Ba irin na da ba ne. Lallai.
Sai dai Malam Haruna, An gabatar da kasidu da yawa ni na sani, amma za a iya ba mu koda a kiyasce adadin an buga kasida wadda an shiga studio an buga ta kai kamar guda nawa?
Almajiri. Allah ya ƙara lafiya.
Saboda shi.
Kamar yadda na faɗa, a tara kasidu ba ko yawansu ne zai sa ba za a iya cewa ga adadinsu ba. Saboda ɗan adam akwai mantuwa da rashin rubutu, an yi guda kaza yau kaza, to shi ne zai hana cewa ga adadin da aka yi. So amma dai kasidu alhamdulillah an buga su da yawa. Eh, an buga kasidu da yawa.
Na san sun kai wajen 5,000 zuwa 6 ko?
Yau abin ya baka dariya.
A sai dai Malam Haruna, daga kamar shekara nawa zuwa yau sanda ka fara shiga studio ne da kasida?
Na'am.
Tun dama jini da tsoka a cikin abin aka taso, amma dai shiga studio a rera irin yadda ake yin ta a zamanance a yanzu, kamar shekara nawa zuwa yanzu?
Gaskiya ne. To gaskiya da fara shiga studio na akalla yanzu a shekara 17. Eh, dan a yanzu haka wacce na fara shiga studio tare da ita ta yi min amshin wata kasida. A yanzu haka 'ya'yanta shida. A yanzu haka.
Suna nan ga su nan sun girma sun zama su samari.
Lallai kuwa. A lallai an zama 'yan mazan jiya.
Wane mutum?
An zama 'yan mazan jiya.
Wane mutum?
Sai dai Malam Haruna, a lallai wannan shekaru 10 to na san an yi gogayya da mazan jiya a tun da aka taso, waɗanda dama an kaji ana magana shekaru 10 ɗin nan, to sai dai ire-iren su. Suwa ka yi alaƙa da su daga cikin sha'irai wanda lokacin da ka taso ka fara shigowa harkar a zamanance? Su wane ne za ka iya tuna min abokan da kuke alaƙa da su? Na ce abokai irin abokai waɗanda su kuke faro abin tun da farko da su, ake zuwa studio da su, ake dan zuwa majalisi gurin maulidi da sauransu.
A Gaskiya ne.
Suwa aka yi dan yi alaƙa?
So a wannan lokacin akwai wani kusan shine babban abokina, ana ce masa Abba Okota, da shi za a fi gane shi, wanda shi ma marubuci ne tun a lokacin. Shi kuma irin rubutu yake na littattafai na yaƙi, haka zai zauna ya ta rubutu, ni kuma ina rubutun ƙasida. Shi ma ya dawo ina wannan rubutun ƙasida. To a haka aka mu je studio tare, yau taron ya tafi shi kaɗai, haka dai. To kusan shi ne wanda muka dinga wannan sintirin yawon studio na buga studio waƙa da shi gaskiya.
Na'am. Kamar manyan sha'irai fa?
Na'am.
Idan na ɗauki iyayenmu a cikin harkokin yabo.
Na'am.
Malam Haruna ya yi alaƙa da ire-iren su?
Gaskiya ne. Na farko dai ina tare da Sayyidi Munami na Hafiz Kofar Mazugal, wanda duk wanda ya sani ya san ni tare da shi. Har a wasu waƙoƙin ma ana iya cewa muryata tana kamanceceniya da tashi, to ba mamakin hakan. Eh, babu mamaki. Sannan akwai Malam Umar kullum kullum, shi ma an gan shi ana gani na. Sannan ɗungurungun kuma akwai Sharif Rabi'u Usman Baba, wanda uba ne, kaka ne, wanda mun samu abubuwa da yawa a rayuwa tare da shi, da ɗora mu akan abin da ya dace a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fuskantar cewar wannan abin da kake ibada ne, ka yarda annabi kake yi wa hidimar. In ka yarda annabi ka nufa, to shi kuma zai isar maka a inda baka isa ka isar wa da kanka ba ma. So mun samu waɗannan kiraye-kirayen da yawa a gurinsa. Sannan mun rayu da Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, wanda ba zan taɓa manta rabuwa ta da shi ta ƙarshe ba, tunda ina sana'a ta hula haka, a bakin studio shi nan ɗan ƙosai Gwammaja, muna zaune haka, an yi shimfiɗa da magariba, zai ce wa ne halifa ba na labari akan sai da Fadima da Musa'ab dai na labbaika halifansa na yanzu.
Musa'abu.
Duk muna zaune, ba na labari akan sai da Fadima, wannan ya ce masa kaza, wannan ya ce kaza, kawai yana gefe shi kuma yana murmushi. So a lokacin ne a ƙarshe da yake ce mun da Allah gobe ka kawo mun hula minista irin wannan taka ta kanka. So amma ita baka ce, sai da Allah ka kawo mun, tunda zai sai hula na mun magana, ka kawo mun saboda zan amfani da ita. Nace to Allah ya kai mu. Wannan hular da yawan ɗauke ta daga buɗin babur ɗina ba sai bayan ya rasu, saboda abin da ya zo lokaci ɗaya kawai, shi yasa rasuwa ta gigita al'umma. Abu ne wanda ya zo cikin ƙanƙanin lokaci, an haɗu da ƙara kwana kawai shi.
Sha'irai da yawa, musamman aka samu manya-manya irin ku, za ka samu mutum yana rubuta kasida, wasu suna rerawa, sannan kuma yana rerawa shi ma.
Na'am. A ne mutum. Majiri. Na'am.
Malam Haruna, yana akwai waɗanda kake rubuta wa kasida suna rerawa?
In kamar wannan makarantar da na faɗa dai, har yanzu in za a yi maulidi ina rubuta musu kasidu har yanzu. Sannan akwai wasu makarantun wanda malaman ka sani ma baka san ɗan makarantar ba, za ka rubuta ka ba su, ƙarƙari ka yi musu rikodin ɗin waƙar a waya ka ba su, za su je su ba waɗanda za su bayar. Sannan akwai kasidun da ina yi, akwai matan da suke karɓa su rera, musamman duk wanda ya san Murja Baba, na rera kasida, tana karɓar kasidu na ta rera. So da sauran sha'irai da yawa wanda ba za a rasa ba.
Lallai Malam Haruna an sha gwagwarmaya tun ma kafin mu je ko ina, iya abin da kaɗai na ji a yanzu.
Wane mutum?
A cikin kasidu da aka rubuta ko aka rera, wace kasida ce za ka iya tuna min wadda da an ji ta an san kasidar Malam Haruna Kwakwatawa ce?
Na'am sai. To kasidar zan baka ita ce ba ta wuce Kuka Nake ba. To amma ita kasidar an santa, amma kuma da yawa mutane ba san waye mai kasidar ba. Saboda ban sa suna ba. A kasiduna na baya da yawa, Yawa.
yawa kasidar ba.
Kasiduna na baya da yawa ina yin su ne ba tare da na ambaci suna ba. Saboda kawai ina yin ta ne, na je na yi abata, zan zo in ji abata.
Kawai kayi ne ka saurara ma.
In saurara abata kawai haka nake. Tunda ni zan ji abata, to bana da
ba magana sa suna.
Yawa. So ita ce Kuka Nake, saboda gidajen rediyo da dama suna amfani da ita. In ga mutum ya ce dama kai kasidar, sai da in gani yana ɗauki wani abu nata daga ɓangaren ta, na sa kamar a status, a wani dama kake wannan kasidar.
Saboda ba a san ta ba.
Saboda ba a san ni ne na yi ta ba.
Eh.
Eh, an san ta amma ba a san ni ne na yi ta ba.
Ina gane. An san ta amma ba a san
Ba a san ni ne saboda babu suna ai.
Ƙwarai da Kila sai dai ko a ji murya a ce kamar ta yi kama da wani wani.
Sai dai kai a canki a ce kamar Lallai.
To yanzu ya za a ko da baiti 350 cikin ta kaɗan karanto mun.
Allah ya ƙara kusanci.
Lallai a yadda cewa waɗanda sun taɓa ji ɗin.
To, ba ka amshi dai da ko baiti ɗaya ne. Saboda ba abin afuwa ba ta kai na sosai gaskiya.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuka nake na rashin ganinka annabi, wai yaushe za mu gana? Kullum akan ka zubar hawaye, ko kai kira din taho Madina. Wa ya kira ka take bai samu ba, wa ya faɗe karbu bai yi ba. Babu abin da ba dan ka aka yi ba, Allah ta taka yake kudu ba. Komai sai da sa hannunka annaba, Allah zai yarda har ya karɓa. Ya ‘yan uwa mu riƙe ma'aiki. Don ba abin da ba nasa ba ne, kuka nake na rashin ganinka. Annabi wai yaushe za mu gana? Kullum akan ka zubar hawaye, ko ka kira mu mu taho Madina. Alhamdulillah.
La ilaha illallah. Amin ya Allah.
Amin. Amin. Allah kaddara mana.
Amin saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah.
Malam Haruna.
Almajirinka.
Lalle wannan kasidar. Dama ka ce an buga ta ko?
Lallai tana nan har yanzu.
To ko dai a ƙara fito da waccan da aka yi ko kuma a sabunta ta. Amma wannan kasida mai ratsa zuciya, wadda irin su ne kasidin da idan ka je kwanciya ka kunna su suka fi da sauraro.
Na tuba Wane mutum?
Wannan kasidar lalle ko a daidai da fito da waccan ko a daɗa sabunta ta.
Lallai tana nan ma waccan
Dan lalle wannan kasidar ya cancanta masoya su ji ta.
Waccan ɗin tana nan. Lallai tana nan har yanzu.
Kwarai da gaske. Malam Haruna, akwai kasida da ka gabatar mana wadda kake cewa kuna kallo ya faɗi ma.
Na'am. Na'am.
Zan dawo, akwai tambaya a kanta ita karan kanta.
Allah bani amsawa.
Amma yanzu za mu je ni da masu kallo da sauraro mu kalle ta.
Na'am. Na'am.
Za mu dawo zan ma tambaya a cikin ita wannan kasida.
Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraron mu, ni da ku mu dan fara shaƙatawa a cikin wannan kasida ta kuna kallo ya faɗi ma.
Kuna kallo ya faɗi ma halin da rayuwa a ciki.
Kuna kallo ya faɗi ma halin da nake rayuwa a ciki.
Ya Allah, kai ne ka bani aran ruhi nake rayuwa. Kai ka nufe ni ka jarrabe da wani ka ƙara mun garkuwa. Gaban ikon cinye dukkan jarrabawar kar na yi faɗuwa. Ni dai bawa nake gare ka, Allah ka ɗaukin damuwa.
Kuna kallo ya faɗi ma halin da nake rayuwa a ciki.
Allah yi salati ga Nabi Sayyid Katibul Anbiya. Mai wal saufa mai inna a adaina ka tajil asbiya. Ka sa sharifai masu girma da martaba ‘ya'yan sidiya. Ahlul baiti ina tawassul da isar ku ƙara mun garkuwa. Ya Fatima. Salamu alaiki ummul musa'ib na Zainabul Kubra. Dan Allah ku bani sabati cikin ku ku yi mun nazara. Dan Musa Haruna ni nake kuka ina da dai bara. Na ci alfarmar Imam Hassan Husaini ina kishi ku bani ruwa.
Kuna kallo ya faɗi ma halin da nake rayuwa a ciki.
Kukan zuciya ne nake amfani mu karku bari yanzu ku ne masu bayar da kyautar rai na zo ku ba ni rabo. Halin da nake ciki kar ku bari har ya fito ya yi mun tabo. Dan girman Annabi Muhammadu Fatima tsaya mun a rayuwa. Halin da nake.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Sai dai Malam Haruna.
Almajiri.
Na dawo gare ka.
Nan da zuwa.
Kafin ita wannan kasidar, tambayar da na ce zan yi gundari a kanta.
Na'am.
Zan koma in ɗanyo in ɗauko wani abu wanda shine tushen tambayar da zan yi ita akan ita kasidar.
Na'am.
A wannan zamanin kana ɗaya daga cikin sha'iran da ake jin muryarsu a cikin yaban ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wane mutum?
Menene ya ji hankalinka ka karkata a wannan zamanin wajen yaban Ahlul Baiti?
To, na farko dai abin da ya ji hankali na shine soyayya. Na biyu kuma yi wa Annabi halacci. Na uku koyi da manzon Allah a kansu.
Sallallahu alaihi
Na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a gurare daban-daban, hadisai ga su nan barkatai, na cewa waɗannan Ahlul Bait Rasulullahi ga su nan na bar muku su, ku riƙe. In kuma kuka riƙe to ba za ku ɓata ba. In kuma an bar su to kaga za a ɓata.
Sai abin da aka gani.
Eh, wajibi ne inda an bar su to sai an ɓata.
Na'am.
Saboda inda ya in ma ya ɗauko anil hawa ne, in dai ya faɗa to wajabat kawai.
Haka take.
So ya ce a riƙe su, kuma wannan cewa a riƙe sun ba kai ya fara gayawa ba, matazu kowa nuna kwakwatawa. A'a, a sahabu da suke gabansa, ai Annabi in zai fitar da sako su ne sahun farko da yake fara gayawa.
sai ya nuna su Da haka su ko da abin da ya ba su umarni Ya shafi kowa.
Su kuma halitta yawwa da su suke koyi. Aha, su ya fara cewa ga su nan a riƙe su waɗannan 'ya'yan gidan nawa.
Na'am.
Sai da Fadima, Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini.
Na'am.
Su ne waɗannan ahlul kisa'in wanda Annabi ya rufa wa bargo. Ya kuma ya adda akan duk wanda ya so su ya bi su Allah ya taimake shi, wanda kuma ya ƙi su Allah ya tabar da shi. So babu abin da bawa zai yi a wannan gabar wanda ya wuce yi wa Annabi halacci, iba abin da ice ibi, ba mu shagala akan abin da bai zama wajibin mu ba. Wannan shine wajibin mu, kuma dole sai an amsa tambaya akan wannan mas'alar tunda Annabi ya ce ayi.
Ƙwarai kuwa.
So na ɗauki gabarar yi musu yabo ne da umarnin manzon Allah da ya ce a so su a bi su, da kuma koyi da su da shi wajen yadda yake son su.
Shi kuma dama yabo ana yi ma abin da ake so.
Abin da ake so ne. Annabi yana son su, shi yasa nake son su. Annabi ya yabe su, shine nake yaban su.
Na'am.
Eh, ya so su, ina son su. Ya yabe su kuma ina yaban su. Ya ce a riƙe su kuma muna kai insha Allah.
Daga lokacin da ka shiga ka'in da na'in akan yabon a cikin yabon Ahlul Baiti.
Na'am.
In fara da an buga kasidin Ahlul Baiti.
Na'am.
Za su kai kamar guda nawa su a cikin jerin kasidin da ka rubuta wanda ka buga kai?
A jerin kasidin na buga, kasidin Ahlul Baiti za su kai 25 zuwa 30 insha Allah.
Alhamdulillah. Ka san duk abin da ake yi akwai natija wadda ake ganin an samu ko kuma yanayin sarƙaƙiyar cikin tafiyar akan abin da aka nufa.
Na'am.
Bayan shigarka wannan fage na yaban Ahlul Baiti, yaya kake ganin yanayin karɓuwar abin a gurin al'umma?
Na'am.
Kasidin musamman su, ya yanayin karɓuwar abin a gurin?
Alhamdulillah. Duk wanda ya duba da irin shekaru na baya akan abin da ya shafi Ahlul Baiti, to an samu ci gaba sosai da sosai, kuma tukunna ma.
Na'am.
Eh, tukunna ma, tunda da akwai umarnin Annabi akan su, to abadan ba za a daina ambatan su ba. Dan haka kasidun da ake yi, ina ƙara jan hankalin yan uwa sha'irai marubuta yaban gidan manzon Allah da a toshe kunnuwa da duk abin da zai zo daga wani ɓangare wanda yake na maki, a ci gaba da abin da Annabi ya samu a kai, shine soyayyar 'ya'yan gidansa da kuma yabansu. Amma abin da za mu ya zama na duk abin da za mu faɗa a kansu, ba wanda ya fi Ahlul Bait hujja. Su kaɗai ne wanda za ka yi magana a kansu, za ka ɗauko ga maganar Annabi a kansu, ba sha ci faɗi su a kansu. Duk abin da kake nema za ka faɗa a kansu, to Annabi ya faɗa. Mu ci gaba da yi abin a babin ilimi, mu ci gaba da babin ilimi saboda mutane suna ji, suna fahimta kuma suna saurare. In dai za a ɗora wannan abin a dinga ɗauko abubuwan da Annabi ya faɗa ana shigar da su akan Ahlul Baiti, to kowa sai ya zama mabiyin Ahlul Baiti.
La ilaha illallah.
Kar a ce za a faɗe su da ka. Su sun fi kowa asali da tushe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sun fi kowa asali da tushe. Da in ka faɗa za ka ɗauko aya ko hadisi ka buga, ka tsaya cak, kaga akwai wanda zai matso?
Ce gaskiya ne.
Babu.
Gaskiya ne.
To mu ci gaba da neman ilimi. Saƙon mu yana zuwa inda muke buƙata.
Kwarai da gaske.
Ka tuna min da baitin wata kasida da na yi a cikin wasu daga cikin karambani a harkar kasida.
Ba ne mutum.
Na ce masu asali.
A tun na ƙarami na san ka a Eh mana. Ba wanda ya kai su Babu wanda ya kai Yawa.
Masu asali. Sunan ƙasidar ma kenan, Mai asali.
Eh.
Sunan ƙasidar ma kenan.
Ba wanda ya kai su.
Mai asali. Sai da Fadima.
Ba wanda ya kai su.
Sai da Malam Haruna, wannan kasida ta Kuna Kallo Ya Fadima. Dama da zuka ba taɓa kalashi na yiwa masu kallo da sauraro.
Na'am sai.
Za mu koma mu daɗa kallon ta ni da masu kallo da sauraro.
Na'am sai.
Sannan kuma sai in dawo in yi tambayar da zan yi a cikinta.
To Allah ban ikon amsa.
Masu kallo da sauraro, mu ƙara kallon wannan kasida ni da ku.
Ni dai naku ne, babu ranar canji, ku kaɗai na riƙe. Daɗi ko ya ba su sani na barku kuma da shan fuffuke. Kar da ku bar ni in je nema gurin wani ku koya yake. Da ku kaɗai na wadatu Fatima, kar ku bari da shiga damuwa.
Kallo ya Fatima, halin da nake rayuwa a ciki.
Fatima na asali, Allah na yarda ne da yardar ki ne. In kin ce a yi za a yi, ba wani canji batun haka ne. Ga ni gidan ki na durƙusa ya Fatima, idan maular ki ne. Cewa Allah ya ɗauke dukkan kunci na cikin rayuwa. Kwada wakili mun suturar da wajen tolar ta bar abada. Dan Allah batula ki ban mota sannan ki ƙara gida. Ban dukiyar da zan yi duma a cikin kuyana na abida. Domin so da ƙaunar ku ne aiki na ku ne uba da uwa.
Kallo ya Fatima, halin da nake rayuwa a ciki.
Kullum buri suke su tozarta wa a yau cikin duniya. Kullum so suke yi su gan mu abinci kuka cikin idaniya. Ana su ganin mu a damuwa ya Fatima, Fatima Aliya. Ku gyara mun rayuwa batulu, ina ta ganin cikin damuwa. Kuma ku taɓa kore mai nema a wajen ku ba Fatima. Kyauta halin ku ba kurowa ga da gare ki ya Fatima. Kun bai dutse kun bai ice, balle ni mai yabon Fatima. Kun san abin da ke zuciya na rasa a baki bai faɗuwa.
Kallo ya Fatima, halin da nake rayuwa a ciki.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Sai da Malam Haruna.
Almajirinka.
Wannan kasida ta Kuna Kallo Ya Fadima.
Na'am.
Me take nufi ko menene yasa ka yi ta ma tukuna? Sannan menene ma'anar Kuna Kallo Ya Fadima?
Na farko dai, kamar da na faɗa a wancan, soyayya ce. Da abin da za a ji na faɗa a cikin lamarin abin da ya shafi Ahlul Rasulullahi, soyayya ce. So Kuna Kallo kasida ce wadda alhamdulillahi ta kai saƙon da ake buƙatar ta kai. Saboda kasida ce wadda da na fitar da ita, tunda ban taɓa samun kasida da na fara na samu kiraye-kiraye a kanta ba. Wani zai kira ya ce wannan yadda ka san abin da kaga abin da yake zuciya ta ka fito ka faɗa. Wani ya kira ka yana kuka yana cewa ka yi kasida amma baka san me ka faɗa a ciki ba. Mu da muka yi, mu da kake, mu muka san me ka faɗa.
Mai sauraro.
Mai sauraro.
Shi yana faɗin kai da kai ɗin.
Albishirin wanda yake bi na bashi.
kamar yana ganin kamar fahimci ta kamar shi ba.
Eh, akwai wanda yake bi na bashi. Bashi yake bi na.
Bashi na kuɗi.
Na kuɗi. Da ran da na saki waƙa sai ya kira ni a waya. Sai Allah ya saka ma da alkhairi. Na ji waƙa kaza. Yanda ka san raina ka shiga kai wannan waƙar. Kuɗin da kake bi na na yafe maka.
Da yake binka.
Eh. Kuɗin da yake bi na ya yafe. Yace kuma da Allah wannan line da kashi kake da chatting zan zuba ma data. Na ce da shi nake. So ta kai sako sosai. Babban mahallin shahid din yin waƙa kasidar shine yanayin yanda mutane suke kallon mai yaban manzon Allah ko in ce mai yaban Ahlul Bait Rasulullahi a yanzu. Kana yaban Ahlul Bait kamar ka ɗauko wani sabon abu ne kana tallansa. Abin kaito. Kaito a gurin musulmi, wai ka fito ka yabi Ahlul Bait. Wai kai ake wa gani gani. A gefe guda kuma wanda suke yaban wanda ba su kai su ba. Su kuma lafiya kalau hankalin su kwance.
abin Azamawa ma.
Amma yau ka fito kana magana Ahlul Bait ka zama kamar wanda ka kawo sabon abu a cikin addini. Da wani ido za mu kalli manzon Allah?
Gaskiya ne.
A san da annabi yake yi mana, Da abin da ya ce mu yi akan ba mu da abin da za mu biya shi, amma ya ce mu kaza, muka bijire, muka yi biris, aka ƙi, da wani ido za a kalla annabi?
Gaskiya.
‘Ya'yan gidansa, Ahlul Bait rasulullahi.
La ilaha illallah. Mai son uwa in ji ba.
Dole ya so ‘ya'yanta. So abin da ya ji hankali na, za ka zo kana magana a kansu, kana bayani a kansu, wani ne makallan banza, kamar ka zo da anyawa na ba kaza ba ne, to kazan. To wannan dalilin ne yasa akwai wani baiti a ciki da zaka ji ina cewa ga wasu dan mun riƙe ku ne mana kallon banza a rayuwa, rana zafi, inuwa ƙuna, kai akwai azabtuwa, abokai, dangi, har gida abun ma bai misaltuwa, ni na rasa yadda zan misalta abubuwan da suke faruwa. Baitin sa na gaba sai nake cewa amma dai alhamdulillah tunda dan ku ake haka, wannan ma wata daraja ce a gare mu cikin sirrika, a ce wai dan Fadima ake mana wannan so ne ya ja haka. Shukuran shukuran Allah da ɗa mana ƙaunar Fadima da yawa. Ai a ce dan sai da zara ake maka wannan wasu abubuwa ma, ko mai daɗi ko mara daɗi, to ka gode wa Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ne ka gode wa Allah.
Gaskiya ne.
An yadda kana so ne shi yasa ake maka.
Daga cikin kasidin da aka rera gaba ɗayansu, wacce kasida ce kake ganin ta fi shuhura ko al'umma suka fi karɓar ta sosai?
Na'am. A cikin kasiduna?
Wacce kasida kake ganin wadda al'umma suka fi karɓar ta sosai?
So kamar yadda na gaya ma a baya bayan nan dai, wannan kasidar ta Kuna Kallo kusan ta rufe kowace kasida gaskiya.
Ta shafa. Na'am.
Eh, ta kusan ta rufe kowace kasida.
Kaga saƙon da ake son isarwa ciki ya isa kenan.
Duk wanda zai mun magana ko yanzu za a ce turo waƙa, ita za a fara ce mun turo mun Kuna Kallo, sannan sai a faɗi wacce take kafin ita.
Wadda ita an yi ta kafin wannan.
Yawwa, akwai wata kasida Ka Ji Kuka Na. Mutane da yawa suna son kasida, amma yanzu ko a satin da wani ya ce da Allah turo mun Kuna Kallo, sai kuma ka min da Ka Ji Kuka Na. So ta zo ta shiga gaba.
Daga cikin kasidu wajen irin 350 ɗin da muka lissafo yanzu, guda nawa ne waɗanda aka yi bidiyon su? Domin ka san a yanzu a wannan zamanin, musamman a midiyar da ake kallon mu yanzu, masu kallo suna so su san, su ga fuskar sha'iri wanda wata dan suna ta jin kasidinsa, amma wani bai taɓa ganin fuska ba.
Amma ba a san shi a fuska ba gaskiya.
Kasida nawa aka yi bidiyon ta?
Lallai kasida guda biyar ne wannan na bidiyon su, kuma su ma guda huɗu a ciki ana magana shekara 10 ne da yin su gaskiya. Shekara 10 da yin waɗannan bidiyon.
Wato gaskiya gaskiya, musamman dai yanzu a cikin waɗannan da ake bugawa na ahalin nubuwa.
Eh, insha Allah su ne wanda muka karkata a kai.
A zo a yi
In Allah da za mu yi musu bidiyo kuma daidai da zamani.
Gaskiya a zo a yi bidiyo kuma in dai za a yi, Babullahi TV da Zinatuddin TV za su ba da duk gudunmawar da ya kamata wajen ganin an aiwatar da wannan bidiyo.
Insha Allah. Insha Allah. Dama aka su Dama nan gidan a gidan masoya manzon Allah ne, masoya Ahlul Wannan tambarin nasu Da haka in dai zan yi kasidar, insha Allah za ta dawo ƙarƙashin wannan gida mai albarka.
A masu kallo sun sani wannan. Masu kallo sun sani. Yawa, to da haka na ci na ari bakin dukkan ma'aikatan waɗannan tashoshi.
Insha Allah.
Na ci mana farfesu.
Insha Allah. Lallai.
To in Allah da za mu ba da duk gudunmawar da ya kamata wajen gabatar da waɗannan bidiyoyi na kasida.
Insha Allah. Insha Allah. Muna da wannan.
Malam Haruna.
Na'am.
Idan na koma zancen ƙungiyoyin sha'irai, yaya wasu na ƙungiyoyi Malam Haruna yake ciki?
Na'am. To alhamdulillah, akwai majalisar sha'iran jihar Kano wadda sai Di Munamin na Hafiz yake jagoranta, wadda ina ciki. Eh, sannan kuma akwai da'irar Safinatun Naja wadda Maulana Sidi Sharif Al'alawi yake jagoranta, wanda ni ina cikin wannan da'ira 100% ko in ce 1000 bisa 1000. Sai kuma Baharin Nada Foundation. Su waɗannan kusan su ne da'irorin da Haruna Kwakwatawa yake ciki.
Daga cikin sha'irai manya, iyayen sha'irai da ma kakanninmu da na sani a baya har izuwa yau, wane ne madubin Malam Haruna wanda ke an ce madubi wanda kake kwaikwayo sa, da na san ma dai ba sai na tsaya na yi fasala ba kawai, waye madubinka?
Na'am. Na'am. Na'am.
In kai fasala masu kallo da sauraro sun gane me ake nufi da madubi.
To maduban namu suna da yawa gaskiya. Eh, amma wanda ya fi kusa da ni shine sai Di Munamin na Hafiz Ƙofar Mazugal. Eh, lallai ina tare da shi sosai da sosai, kuma madubi na ne ƙwarai da gaske.
Menene abin da ya fi burge ka wanda shi kake son ka ɗabbaka daga cikin abubuwan da shi yake tasirifin rayuwarsa akai?
Yana da kyan mu'amala.
Na'am.
Eh, zai wahala kaga wani abu ya fusata shi ko ya yi fushi.
Allah sarki.
Kullum maganarsa idan wani abu zai ce mai masa uzurin manzon Allah. Ai masoyin annabi ne.
Na'am.
Ga wani ya fusata shi akan wani abu, ni dai gaskiya ba na gani.
Allah sarki.
In an yi zai ce to ai mai uzurin annabi. Ko in ka fusata shi ma kai masa laifi, sai da yana baka haƙuri. Kusan irin wannan irin abin da yake faruwa da fadar bege ne.
Mutum ne wanda idan ka ɓata masa yana da fushi, amma in ka ɓata masa zai fito ya gaya maka ɓata masa, musamman idan a halaran manzon Allah ya san ka. In ya ga kai ka ɗau fushin shi, sai ya dawo sai ya ce ya haƙuri, ba zan iya kaza da masoyan annabi ba. Akwai wani mai salati muna nan tare da shi, yana zuwa ya ɗauki fadar begi ya kai shi majalisi da motarsa. So ranar sun yi ajiye alkawari da fada za su je Kaduna. Mai salati ya ƙi zuwa. Ikira waya sai ikira waya sai ya daga, kawai ya samu mota ta haya ma ya tafi. So da ya tafi majalisin, da ke Allah Allah ne, sai aka ba fadar begi irin motar mai salati har fentin.
Allahu akbar.
Irin motar mai salati har fentin. Sai ya dawo, ya zo mai salati ya zo cewa ka kika kai ni guri saboda za mu tafi yaban annabi, bi ka tafi wani, ka gaya mun uzurin kama idan Hausa ma dai. To annabi ya bani irin motar taka.
La ilaha illallah.
So mai salati sai yake ba fada haƙuri, ka gane, sai a lokacin sai ya ki hakura. Kawai mai salati da ke ya san lagon sa sai ce fada zan tafi, amma ka sani kai fada da masoyin annabi. Kawai mai salati ya fada, wallahi da gudu fada ya bi shi, ina yi haƙuri masoyin annabi, ba zan iya faɗa da kai ba. Ya haƙuri.
La ilaha illallah.
So duk waɗannan ɗabi'o'in muna nashe su a jikinsu gaskiya.
Alhamdulillah.
Ya kamata mu dinga yi wa junanmu uzuri da manzon Allah.
So da yawa sha'irai sukan halarci majalisi irin Amerika, Sudan, Ingilan da ina ne da ina ne, duk sha'iran nan kuna fita zuwa majalisi.
Na'am.
Mala Haruna fa, ana fita majalisi?
Muna fita majalisi. Daga nan kowane gari inda an kira muna amsa kira insha Allah. Duk da dai so ɗaya na taɓa fita daga wannan ƙasar na je Nijar. Amma garuruwa dai na fita garuruwa da yawa gaskiya.
Amma jihohin Najeriya.
Mun fita sosai, mun je majalisai.
Ka san wasu sha'iran idan za a gaishe su majalisi, za ka ji sai an ba da kuɗin mota, sai an aje 100,000 kaza, sai an aje kuɗin yan rakiya da wane ne wane ne. Duk za ina muna jin dai wasu suna korafi akan irin haka. Yaya tsarin fita majalisin ka yake?
To abin da yake faruwa, zan ci wa sha'iran albasa da bakin su. Na farko, kamar ni yanzu zaka gayyace ni, Haruna Gwagwa ta ba mota ce da shi ba. In ka gayyace shi dole sai ya samu abin hawan da zai kai shi inda zai je. To kai daga inda ka kirawo ni, ka san cewar in zan zo ni kaɗai kaza ne, in zan taho da yaran da za su taya ni abokan hidima da motar da za a zubo kayan ko a dai sau kuɗi za su iya cin kaza. So a matsayin ka na wanda ka kira, abin da ake buƙata a tare da kai, wannan abin da za a yi wannan hidimar a ɗauko a taho. Wanda ni a cikin ambushin ɗina kullum na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bani damar da in ka gayyace ni taro kawai gaya min za ka yi, zan taho in zo in yi. In ya zama na ma ina da abin da zan yi na zo gurin in yi hidima. Ba ni da buri a cikin lamarin nan wanda ya wuce wannan. A ce in za a gayyace ni lamarin annabi kawai ga yanzu a yi, ba na buƙatar ka ce min kuɗin mota kaza. Sai dai ni in kana buƙatar hidiman ma in ma.
Ya zama kai abu kawai da an gayyace ka kawai.
Saboda dai ba kai ba.
za ka ce ina ne.
So ana samun wannan matsalar da sha'irai da yawa, dama wancan maganar mutum zai gayyace ka ba tare da ya ce ma ga kuɗin mota ba. In ko bai zo ba a cewa na bashi da kirki.
Ba wai uzurinka ba.
Ne ba wai uzurin ka ba. Yana da kyau idan mutum ya zo gayyatar to a makalla kaza za guri kaza ne ga na mota. Wani man ka bashi in bai cika ba zai, in bai isa ba zai cika. Wani ba zai iya cika ba shi daidai da abin da ya ce na motar da zai kai shi.
To akan wannan dama za ka ga wasu suna korafi cewa sha'iran nan kamar da harkar majalisi suka dogara ba sa samu, amma dai gashi na ji tun a tarihi ma ni na ji ka bani labarin sana'arka.
Gaskiya ne.
Da ya ake haɗa kasuwanci da harkar majalisi ku?
Kamar da ka ji a farkon magana ta, suna na Haruna Mai Hula da yawa a gurin wasu mutanen, musamman wanda muke kasuwa. Ina nan a kasuwar Kurmi ina sana'a huluna. So sha'irai ba sana'a ce ba sa yi ba, suna yi. Lokacin su ne ya fi ƙarfin sa je kasuwa su zauna gaskiya.
Kamar yaya?
Alhamdulillah. Yanzu sha'iri ne ka zo akalla akwai sha'irin da na sani yana iya majalisi bakwai takwas a rana. A hakan a bakwai takwas ɗin fa akwai wanda suka gayyace shi ya ce ba za su samu ba, amma suna gefe suna ba shi da mutunci.
Ba za su samu.
Ko bai da lokacin. Yanzu idan zai je kasuwa ga yamin tsalle zai je kasuwa ya gama uzurin kasuwa ya zai tafi wancan majalisi.
A babu lokaci.
Babu. So ba wa lamarin annabi kulliyar lokacinka ba yana nufin ka zama dan zaman banza ba ne. A'a, wani saƙo ne kake so ka isar wa da halitta. Mu koma makarantu mana. Irin makarantunmu na baya na Kamar da na gaya ma gidanmu gidan makaranta ne, kuma makarantar soro ce.
Na soro kenan.
So sun haƙura da dukkanin wani jin daɗin su na rayuwa da su fita su je su nemo. Sun zo sun zauna a soran nan.
Suna bawa 'ya'yan al'umma ilimi, a inda kuma su iyayen yaran sun tafi nema. Ka sani kuma waɗannan malaman ɗin da ba su haƙura da lokacinsu na zuwa neman abincinsu kasuwa sun zo sun zauna a soran ba, to da yawa da ba su zama yadda suka zama a yanzu ba.
Kuma idan muka waiwayi shari'a ma ai ta yadda a ware wanda yake jan sallah wani abu domin ya samu natsuwa kuma Ya ba da lokacinsa domin jan wannan sallah.
Yawa, wajen sallah. To yanzu Malamin da ya zo yana karantarwa wani ga makarantu nan tun safa ga haddari ana karanta.
Malami na makaranta.
Malami yana makaranta. To ina zai tafi ya je kasuwa? In ya tafi kasuwa, ƴaƴanmu da sauran mutane wanda suka zama abin da suka zama a yanzu, to da ba su zama ba.
Gaskiya ne, tunda da ba da an rayu babu ilimi kenan.
Yawa, kuma ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya yaɗu, da masu yaban sun ce kasuwa za su tafi, to da bai yaɗa Allah ya ji gaishar Rabi'u Usman Baba.
hakan ba. Amin.
Irin gwagwarmayar da ya da yaɗa yaban manzon Allah, yanzu ya yi wafati baya nan, sai zuriyarsa. Amma ka sani a zuriyar gidansa ba mutum ɗaya ne yake majalisi ba, akwai halifofinsa da yawa a cikin gidan ma. Babban halifansa shine So amma ba sa iya making din abin da Shehu Rabi'u Usman Baba yake yi a lokacin da yake shi kadai.
da kan khalifa babba. Ma'ana ba sa iya gudanar da yawace
yawace yawacen da yake yi shi kadai.
Su in aka haɗe nasu su duka kai adadin abin da shi yake yi.
dukan su Yana iya wata ɗaya bai dawo gidansa ba. Duk mai saurari wanda ya san shi ya san wannan. In ya ce zai tafi kasuwa, ka gaya min inda
hakan ba za ta yiwu ba.
Da wannan da abin da muke ta na masu yabo, wallahi da ba mu zo nan yanzu muna yi ba. Wannan yarar da mu yi ta ba, domin yabon bai samu wannan garan bawul din da zai tsaya da kafasa ai haka ba. To sun bawa lamarin lokacin su. Yau ga abin da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama.
Gaskiya ne. A wato Malam Haruna, a to ni ma a nan sai dai in ƙara yi wa masu kallo da sauraro sharhi akan abin da ka faɗa. Lallai ne masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun cancanci a basu kowace irin gudunmawa domin gudanar da abubuwan da ake ji na shauƙi na yabo daga gare su. Domin idan ba a basu kulawa ba, to idan su ma suka koma kasuwa irin yadda kowa ya koma, to shikenan wannan kasidin da kake ji kana saurare da kana kwance da wayarka kana saurare, to sai ka zama ba wanda zai rubuta Balantana ya daɗa shauƙanta kai ƙara injiza ka.
ya rubuta maka, ba wanda zai rubuta. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ladabtar da 'ya'yan ma bisa abubuwa guda uku. Na farko, kaso 70 sha'irai ne suke wa iyaye wannan aikin na soyayyar manzon Allah a zakatan eh To wallahi sha'irai ne suke yin kaso 70 a ciki.
Hubbu nabiyukum wa ahli baitihi.
Saboda yaro ne zai taso, abin da ya sani sai dai kunna kasida ya ji duk abubuwa, yana ta jin wannan soyayya, dirin soyayya a zuciyarsa, zai tashi da abin.
Gaskiya ne.
Baban ya tafi kasuwa, sha'irin da ake shi ne zai ba shi san ya koya masa, idan sa masa wani abu a ransa.
Gaskiya ne. Sai dai Malam Haruna,
Almajirinka.
Idan na waiwayi gida, na ƙara komawa gida, da dama da na shiga gida, ya yanayin da aka taso, alaƙa da mahaifa da sauran ahalin gida baki ɗaya?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, tunda na saba kaina a cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum goyon baya nake samu daga kowane ɓangare, musamman mahaifiya. Eh, saboda ni na tashi maraya ne, mahaifiyata ita ta bani tarbiyya. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarami, a hoto na san shi. So ta bani gudunmawa sosai da sosai, ta kai ta kawo wanda ko kasida na zo zan yi, in na yi zan zo in ce mata ina son nima in je in buga waƙa. Lokacin da na zo na fara, lokacin da aka buga min waƙa, na ga 1000 da wani abu ne.
Allah sarki.
Na ce ina so in je in buga kasida, gashi ba yanda za a yi. Ta ce to shikenan gashi nan. Haka ta bani kuɗi, na je na buga wannan kasidar a wannan lokacin. Har muka zo muna dan wani abu da wata kanwata, na yi ce mata wannan tunda sakuwa ta ce, na ce wata ran kina zaune sai kin ji na a rediyo, sai kin ji na a kaza, sai kin ji na me ka iya. So tana ta ƙarfafa mun guwa, tana cewa rabu da ita.
Allah sarki.
Kina nan a zaune wata ran kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. So har yanzu magana da nake ma, ko yanzu na rubuta kasida, in na buga ta ba wanda yake fara jinta sai ita. Sai na zo na kunna mata, ta ji, ta sa albarka, sannan sai yanzu ba duk wanda zan bawa. Ta bani gudunmawa sosai 100%. Ba mu da abin da za mu biya su dama. Idan mu ce Allah ya ƙara mata lafiya da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Ana ji daɗin, na san za ta ji daɗin ganin wannan tattaunawa.
Lallai lallai kam.
Kwarai da gaske. Sai dai Malam Haruna, Duk abin da bawa yake yi, akwai nasara wadda zaka ga cewa ka samu.
Majiri. Na'am. Gaskiya ne.
Ni a wannan harka ta yabo ba ma zan tambaye ka ƙalubale ba, domin ba abin kallo bane.
Ba abin kallo bane.
Ƙalubale irin nasara ka samu a harkar yabo wadda ba za ka iya manta da ita ba?
To alhamdulillah, duk wanda ya sani da irin abin da ya faru da ni da ranar da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu, shi ma ba zai manta ba. Sakamakon na shiga wata tsaka mai wuya wanda duk wani masoyi da duk wanda ya ji labari zai ji samu rashin nutsuwa da jin daɗi sakamakon halin da aka tsinci kai, wanda shi ma na dawo daga yaban manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Abun ya faru da ni. Takaice maka zance, abu ne wanda duk wanda ya riski kansa a wannan gurin sai an yanka masa kuɗi. An ce ga wasu kuɗi da ake buƙatar ƴan uwansa ko iyayensa su kawo, sannan su ƙara ganin sa. In ba haka ba to zai iya bakwantar lahira.
La ilaha illallah.
To a lokacin tunda daga yaban Annabi na dawo, kuma ya duk abin da yake ciki dama ni Na yabo ne.
na yabo ne.
An buɗe waya sai aka ce to kai yaban Annabi kake yi ma kenan, kai mai waƙa ne, to zo kai mana waƙa. Ina ga kwana na shida a lokacin ne ko na bakwai. Sai na ce to shikenan, sai na taso sai na je wata kasida: ka ji kuka na sayyidina Rasulallah, kar ka bar ni in ya hawaye dan faɗi ka duba na Annabi. So na yin amshin nan sai ce a ƙaran mu ma za ka je kai kenan. Mu za ka yi ƙara gurin Annabi sai daddan nan ashar.
Maza ka san sai an fita.
So yana yin wannan abun sai na ce to alhamdulillah, tun da ya yarda inda na kai kukan za a iya to na fita.
Za a iya karɓa. Kwarai kuwa, ce kaga shi kan san kansa ya san sai an fita.
So a wannan daren Allah ya ikonsa na fita. Da me na fita? Yaban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya.
Sannan da yaban manzan Allah na ziyarci Annabi.
Babban burin masoyi kenan, dama zan zo wani tambayar.
Kaga ba wata magana Masoyi ya sadu da masoyi.
Masoyi ya sadu da masoyinsa. An ziyarci shugaba.
An ziyarci Annabi. Kuma muna fatan Allah ya sa tare za mu koma da masu kallon mu insha Allah.
La ilaha illallah. Da yawa. Sau da yawa sha'irai sukan yi kasida in suka je ziyarar shugaba.
Gaskiya ne.
Ko in za su tafi ko kuma bayan an dawo. Wasu kuma duka a haɗa ɗin a yi. Wacce kasida Malam Haruna ya yi wa ziyarar shugaba?
Eh, na yi kasida bayan na dawo daga ziyara. So amma yanzu kasidar da nake amfani da ita, ita ce ta ya za in koma.
To ka zera Wasu baituka masu yawa a cikinta nake so ka kawo min a yanzu.
Ya za in koma Madina. Ita ce. Na'am. To fa. To zan kare abin da ya samu.
Ai shi ce masu yawa.
Yaushe ne za na dawo Madina garin Sayyidul Bariya? Annabi dan girman batula ka yarda na zo raudar ka nima. Sai da Amina ina miki sanda ba zan yi wa waninki ba. Na yi wa kaina alkawar ba zan so duk maƙiyinki ba. Sai dai abu dallafarin uba kamar ku Allah bai yi ba. Ku mun izini na yabe ku kar in mace ban yi waƙar ku ba. Ya faɗi ma faɗi ma faɗi ma faɗi ma ban zo bai ki bani ba. Abanki ne Alƙasimu mai rabawa halitta shugaba. Ga ki ina kuma za na je, ke ce a gida ke ce waje. Ba abin da ba Zahara ce take yi mun ba mu je gaba. Assalamu alaika Muhammadu, so nake ka amsan sallama. Ina so ne na shigo Madina ta ƙofar nan babu salama. A raudar ka in gaida kai, ka ƙara kusanci na da kai. Ka janye hijabi in ga siffar ka ko da ba zan tashi ba. Wataran in na zo na tsaya sai na ji kamar zan ganka ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Dan na san ku ne a ciki, ni ko gana a gefe tsugune. Yabo nake da ambato sai na ji kamar za ku fito. Dan girman Allah Annabi yarda in dawo ya shugaba. Madina ina ma dai a ce ni ne ke kai da na ji daɗi. Ko a ce ni ne ƙasar da take cikin raudar sahadi. Ko a ce ni ne mambarin da ke ahalin sufur muradi. Ina ma dai ni ne ƙamshin da ke tashi raudar shugaba. Yaushe ne za na dawo Madina garin Sayyidul Bariya? Annabi dan girman batula ka yarda na zo raudar ka nima. Na kama kafa da isa da kimar sadaukin nan Sayyidi Ali. Ka yarda ma'aiki ko da yaushe da raudar ka na yi tozali. Zuljahi ya kamili mai darajoji mursali. Kullum ni saurare nake yi ma'aiki abban Zainaba. Annabi yaushe za na dawo?
Annabi yaushe za na zo?
Madina garin Sayyidul Bariya.
Shugaba ka kira mu.
Annabi dan girman batula ka kai matazi da ni mu koma.
Amin, saboda alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dama na ji an ce ka shirya jirgin nan da ni da kai da Malam Kamal Fage da duka
To Allah ya amince. Ai har da ambasada ma.
Dukkan
Kuma dukan ku masu kallon mu.
Za mu tafi.
Duk wanda ya ji daɗi ana yaban manzon Allah, to Allah ka haɗa mu da shi a raudar manzon Allah.
Alfarmar shugaba.
Allah ya kaddara wannan fili da muka zo na anan muka yi Mu je Madina, mu ƙara ɗauka wani program ɗin a Madina, mu ƙara sawa duniya har da kuma Allah ya mana haka.
har masu kallo da sauraron mu. Insha Allah. Insha Allah. Sai dai Malam Haruna, lalle wannan kasida na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Zan koma cikin tambayoyina a gurguje duk da lokaci ya taho.
Na'am.
Ina maganar alaƙa da sha'irai? Yaya kyakkyawar alaƙa?
Alhamdulillah. Ba wani sha'iri da ba mu da kyakkyawar alaƙa da shi ta mutuntawa da darajawa, sakamakon me abin da ya haɗa mu da juna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu lokutan mutane za su yarda da ni, za su iya ganin mu a bidiyoyin sha'irai barkatai. Mun je mu tsaya su faɗi abin da zuciyar mu take muradi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji mu tafi. Kaga wannan duk zai biyo bayan me kyakkyawar alaƙa. Mun yadda alaƙar manzon Allah ita ta haɗa mu da kowa. An kaga ba mu tare da kai, to ka bar annabi da abin da annabi ya ce abi. A haka muke kawai.
Sai dai Malam Haruna, Lallai an samu kyakkyawan gini a wannan harka.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi na tabbata masu kallo da sauraro su ne alƙalai akan yadda aka shawo gwagwarmaya daga jin abin da muka tattauna a kai.
Alhamdulillah.
Sai dai Malam Haruna, duk abin da bawa yake yi, akwai abin da yake so ya cimmawa.
Na'am. Na'am.
Menene fatan ka cikin harkar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. A har kullum bani da burin da ya wuce in ci gaba da ko kuma halitta ta ƙara samun zauƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gare ni. Kuma ina da kyakkyawan burin Allah Ubangiji ya raya mun zuri'a, kamar ɗan da nake da shi a yanzu shine Ahmad.
Alhamdulillah.
Wata ran a ce yau yadda na zauna na kuma program da ni da Ahmad kuka zauna, igaje ni a cikin wannan tafiya ta hidimar Annabi fiye da abin da nake yi. Allah Ubangiji ya bashi tasirin da zai zo ya yi hidimar manzon Allah saman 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 abin da nake saboda isar sai da Zara salamun lahi alaiha.
Allah ya amince. Saboda Allah ya amince. Allah ya amince Malam Haruna.
Wannan shine babban buri na, da kuma ziyarar Annabi kada ta yanke mana.
Masu kallo da sauraro, na tabbata kun ji daɗin wannan shiri namu a yau, yadda muka kasance da wannan bako namu sai dai Malam Haruna Kwakwatawa, wanda shine bakon da muka kasance da shi a cikin wannan shiri.
Almajiri.
Alhamdulillah, kuma shiri ya taho ƙarshe, wanda a nan ne za mu ja labulan wannan fada tamu, kafin kuma in Allah ya raya mu zuwa wani sati mai zuwa, inda za ku gan mu kuma tare da wani daga cikin sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan fada. A sai dai Malam Haruna, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa gayyatar mu da aka yi cikin girmamawa.
Alhamdulillah. Muna godiya.
Muna kuma fata nan gaba in mun kuma aika da katan gaita za a amsa mana kamar yadda aka yi mana.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya da fatan Allah ya sa a koma gida lafiya.
Insha Allah. Amin.
Sai a yi bankwana da masu kallo da sauraro.
To yan uwa masoya manzon Allah, kira na dai shine mu so Annabi, mu riƙe 'ya'yan gidan manzon Allah, mu toshe kunnen mu da dukkanin abin da wani zai zo ya gaya mana sabanin abin da muke kai na gaskiya. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara cika zukatan mu da tsantsar soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa. Allah ka mana dalilin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga dukkanin mai neman kasidinmu, akwai handle ɗinmu a YouTube, Haruna Kwakwatawa TV, da kuma wannan gida mai albarkan Allah yadda abubuwa da suka shafe mu kuma suka shafi sha'irai da za a iya samun su a nan gurin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A madadin dukkan waɗanda suka bada gudunmawa wannan shiri ya zo muku rangadau kamar ya taho ganshi, sai di Adam Ambassador shine wanda ya tsaya mana a gaban kyamara, sai Malam Al-Amin Mukhtar wanda yake kula mana da ɓangaren haske, akwai Malam Abba Kabuga wanda shine injiniyar ya kula mana da ɓangaren janareto a yau, da dukkan yan rakiya na Saidi Malam Haruna Kwakwata da muka kasance da su, akwai Saidi Malam Kamal da kuma Saidi Malam Muhyiddin Al-Arabi. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani makon insha Allah.